Suka yi wa'azi ya ɗau wata 'yar shi kawai 'yarsa kawai jajajir hema kamai kawai sai ya tafi da ita. Bai san inda ta bai san ba inda ya tafi ba, kawai an ce daga Kaula yake ce ya bashi ya tafi, in ma bangon duniya ne can ya tafi. Na haka ƙaramin aikin shi ne, Allah saka da alheri. Dama wannan alkhairi ka san in shi alkhairi yana nan wani ya san shi wani bai san shi ba, to jawo wanda ya sani. Wannan malam Bafeto da Kabiru su suka lalubo ni su yi ta zirga-zirga Yola, suka kawo ni gidan Maulana Khalifa dan shan maulanmu shan Inusa, suka ajiye ni suka ce saboda yan Mubi ba san wa'azina ba, ya kamata su masu ɗanɗana don mun yi wajen wata 2 kwanaki a cikin Yola. To shi yasa ka ga nan kuma da yake ma dan ma dai wannan maulidin Shehu Ibrahim ba da tuntunin na tafi, amma maulidin Shehu Ibrahim shi zai ajiye ni Juma'a da sassafen Allah kai da za mu tafi. Amma duk mutumin da yake da gadaran muƙabala fa ina gari, kuma in za a yi maganar muƙabala a daina yaɗawa a gari saboda son zama lafiya. Nan daga an kira S balle ma nan kuna da sojoji bariki, alƙur'an aka ɗauko tankan nan ta yaƙi akwai wanda to ka gani da da ai gaskiya ne a zo a zauna a dandalin kai ka yada wanda Allah ya sa rabon shi ne saya kawai kundulan ne. In dai kana ƙauye ka dage ka mallaki gasar ɗin kundulan ɗin nan don magani a samu sani. Eh, talaqqan ma sana'u ko inna ma sana'u kaidu sahir wa la yuhliku sahiru an sa'ate. Na rantse da Allah babu wani munafiki mai taba ka da zaka danna wannan kasir bai neme ka sulhu ba. Wallahi wallahi. Alƙur'an tun da nake a Gombe ne wata anguwa kusa da jami'a ana ce da ita Kundulu. Ka san dama in kusa da babban guri ne sai su mamaye gun. Aka tura Malam Garba Tudun Wada shiru, aka tura Shan Sale Dana shiru, dan gidan Sha Amadu Bolari shiru. Kowa an yaje kai Shan Sale Dana je ce wanda zai mana magani abin nan a tura mai guduma. Na rantse da Allah da na je ne ƙasar din wani antuwa ya gari durkusa suke suna gaida ya yanzu na ce wa ya ga musu dama na ce zan dawo ba su daina ba.
To jama'a, assalamu alaikum. Idan Allah kai mu gobe bayan sallar la'asar za mu gabatar da wa'azi a makarantar Fityanul Islam na nan filin Idi ɗin nan, makarantar sakatare wannan Umar Tafida, Alhaji Umar Tafida, shugaban Fityanul Islam. Da a yi wa'azi a cikin makarantarsa, ana gayyatar kowa da kowa bayan sallar la'asar, misalin ƙarfe 4 har zuwa ƙarfe 6 in Allah ya yarda.
Wanda da
Da daddare kuma da gabatar da wa'azi ne a Arhan Kunu, masallacin Arhan Kunu na wajen gari, insha Allah.
Muka ya kai yaushe za a je mana ne?
Alhamdulillah, alhamdulillah,
Ka tambaya na yaushe za a je Gaya? Da yamma da daddare dai.
alhamdulillah, alhamdulillah.
Da daddare. Yawwa.
Jama'a da Allah a yi shiru a yi ladabi saboda muna gaban manyan mutane da Allah. Sai ba mu Qur'anin a nan. Da Allah a yi haƙuri a ladabi.
Jama'a da Allah in ma amsa tambayi za mu ɗaga Ƙur'ani mu rantse, he a yi haƙuri a ga rantsuwar don wani bai taɓa gani ba. Za mu rantse da Alƙur'ani akan gaskiyar mu don ai ga kotu nan ka je ka ce rantsuwa ba kyau a ce ɗan Boko Haram ne ya kwashe ka zuwa Maiduguri Alƙur'ani.
Malam Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ja kwana. A yanzu mun ji wa'azi da malam yayi da kuma jawabai da malam yayi a cikin hadisi da kuma Alƙur'ani mai girma kamar yadda mai martaba ya umarni. Allah Ubangiji ya ƙara malam lafiya ya kuma ƙara wa sarkin mu adalci kamar yadda mu mutanen cikin gida ashe ba mu kaɗai muka sani ba, har mutanen waje sun san lallai sarkin mu mutum ne mai son Allah, mai son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma kamar yadda malam kai magana kace maulidi in Allah ya so ya yarda ga sakataren Lamido yana zaune, mutum ne masoyin manzon Allah, insha Allah kuma za a shirya wannan maulidi kuma za ka zo a farma manzon Allah. Sa'annan magana na biyu shine da Allah jama'a akwai waɗanda suka zo tambayoyi daban-daban kamar yadda malam Baba ya faɗa tun farko, in mutum ya rubuta tambayarsa idan bai ga an karanta ba to tambayar ne ba ta da muhimmanci ko kuma bai rubuta abin da ya dace don ya amfani mutane ba, don wani zai rubuta magana wanda zai kawo fitina.
Ya cika? Kashewa kai?
Saboda haka ba ita ya kawo malam ba, don har rantsuwa yake da Qur'ani ya zo Mubi ne domin zaman lafiya, saboda ya ji Mubi gari ne zaman lafiya.
Sai an zo tambaya.
Allah Ubangiji kuma ya ƙara wa Mubi zaman lafiya. Sarkin mu ɗin nan wallahi mu ta masa addu'a, don wallahi mun dace. Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Saboda haka Yariman Zakirai, muna tare a ƙofar mai martaba, ce zikiri ko da na minti 2 ne a yi a amsa tambayoyi, saboda ambaton Allah aka yi da kuma manzon Allah. Yariman Zakirai, bismillah.
Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah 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 la ilaha illallah. La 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 ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. Allah la la ilaha illallah. La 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 ilaha illallah. La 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 ilaha illallah. La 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 ilaha illallah. Allah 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 la ilaha illallah.
Na ga dolo sai ka tambaye shi hadisan annabi nawa ne.
La ilaha illallah ya Muhammad Rasulullah. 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 لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الله بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Haska mana haka haka. Ban wuta.
Yin wannan zikiri kamar Malam ya karanta ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah akan muhimmancin zikiri da kuma ambaton Allah da ladan mai ambato da kuma ladan mai amsawa, wanda malam ya faɗa shine dalilin da yasa muka ce a yi zikiri a wannan lokaci ɗin. Wannan lokaci ne wanda shehunai Halifa ya ce ya yi a amsa tambayoyi, kuma mai martaba yana zaune a wannan guri, muna ƙara bashi haƙuri game da lokaci da ba mu fara ainihin wa'azi da wuri ba, kuma akwai uzurori daban-daban.
Tafi haka.
Allah dai muke roƙo ya ƙara masa lafiya, albarkar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Da haka. Nan, nan. Da wannan zan haska can ma.
Akramaka Allah, akwai tambayoyi da dama masu muhimmanci waɗanda mutane Mubi suka rubuta, kuma duk wanda ya rubuta yana roƙo don Allah malam a amsa masa tambayoyin, domin saboda mutane su ji a cikin ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda wa'azin da dama kake a cikin su kake, kuma suna son hujjoji daga ciki don su tabbatar da gaskiyar al'amari, don an ruɗa kan mutane da dama, shi yasa suka rubuta wannan tambaya.
Nan. Haska min. Ƙasa, ƙasa. Haska min ƙofa. Haska min ƙofa.
Allah Ubangiji ya ba da ikon amsa su. Yarima, bismillah.
Haska min kan wancan palace ɗin.
To alhamdulillah, wato wannan wani dan uwa ne makarancin wazifa ya tambaya, ya ce menene hukuncin wanda baya zuwa wazifa a kan lokaci a kullum?
To ya juyo min nan. Haska min cikin wannan fa.
Wannan sai na yin ƙoƙari saboda mun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Riyadu Salihina akan lambar hadisi na 1449. Idan lamba ya bambanta ka duba babul hilaquz zikiri, hadisi na 3 a babul hilaquz zikiri. In ka ce Riyadu ya zurfafa ka duba Bukhari kan lambar hadisi na 66. A cikin masallacin da'ira suka yi suna zikiri har mutum uku suka bullo, ɗaya zo ƙofa ya toshe, ɗaya tsaya bayan da'ira, ɗaya juya baya tafi. Annabi da aka gama ce ala unabbiukum bi kabar salasati nafar qalu bala ya rasulullah. In ba ku labarin mutum uku suka ce ƙwarai ya ma'aikin Allah. Ya ce wannan da ya toshe wa ƙofa na ya tara rahamar Allah, Allah ya tara mai rahamarsa. Kaga daga baya ya zo kenan, da hakan ka je daga bayan ba laifi ba ne, amma ka yi ƙoƙari a fara da kai. Ba ma wannan kuma da ya zauna bayan da'ira ya ce yana jin kunya Allah, Allah na jin kunya shi ba zai ƙona shi ba.
Eh?
Amma ba mallazi istadbara zahiban, wanda ya juya baya tafi, fa arada Allah, fa arada Allah ilaihi.
Yayi.
Ya bijira rahamar Allah, Allah ya bijira mai rahamarsa. Saboda shi ya nuna bai damu da abun ba ne, ba dan baya yi ba ne. Amma mutum baya yi ne, sahabbai da yawa ba su shigo wa masallacin ba ma kuma musulmai ne.
Dawo da shi.
Kamar yadda za ga ɗan ɗariƙa yana bin wanda baya ɗariƙa sallah. Ɗan ɗariƙa matarsa ba ta ɗariƙa, 'ya'yan shi ba sa ɗariƙa, kuma bai zage su ba suna zaune. Saboda ɗariƙar ba wai dole ita ce wanda za a iya zama farilla ba, wani mustahabi ne na falala wanda za a ƙara samun daraja. Kamar yadda daraja musulunci daga innal muslimina hawa zakirin Allah kasiran wa zakirati hawa 10 ne. To so ake mutum daga wal mu'minina ya ƙara wucewa ya zama wal qanitina, yana yin sama sama.
Musa kada ya zo ta nan.
Amma dan baka yi wazifa ba ma ka mutu, inda kana sallah kamsu sala kana karatun Qur'ani kuma baka kyamatan yan la ila, kai ma dan aljanna ne da rahamar Allah. To amma gaba da yan la ilaha illallah yake zama mutum ya zama dan wuta. Kamar yadda mutum muka gani a Iya Sunna wa Ikhmadul Bid'i, babban littafin Shehu Usmanu Dan Fodiyo Mujaddadi, a duba shafi na 9, lokacin da yan la'ila suka zo su Shehu Muhammadu Foti ana zagin su, sai ya tara magoya bayan sai ce iyyakum bi ahli la ilaha illallah, ina gargaɗin ku da yan la ilaha illallah wal adawatun bayna, balle kiyayya tare da su, walau kanu fusuqan, ko da fasikai ne, fadalan salihina minhum, balle na kirkin su. Yace humu ahlu la ilaha illallah, ya ce su yan la ilaha illallah humu awliya'ullah, waliyan Allah ne. Yace fa inna wulatun tamatun, walantakar su cikakke ne, in ji fa Shehu Usmanu a Iya'u Sunna wa Ikhmadul Bid'i shafi na 9. Sai ce wa man ada, mai gaba da yan la ilaha illallah faqad adalla, da Allah yake gaba. Wa man adalla faqad zakara jaza'u fi dunya wal akhirah. Mai gaba da Allah kuma sakamakon sa duniya da lahira wutar jahannama ne.
Eh, bai dace a haska masa ba.
To ya rage tsaraba ga mutumin da yake gaba da yan la ilaha. Mu je gaba.
To tambaya na biyu, akramakallahu, wani ya yi tambaya ya ce shin akramakallahu, idan mutum ya yi rak'atul fajri a gida, a gidansa, ma'ana a ɗakinsa, sannan in ya je masallaci zai tahiyatul masjid ko ba zai yi ba?
Dama daga kayan raka'atul fajr kana zuwa shikenan sai maganar sallar asuba. Dan manzo Allah da yake a gida daga ya tafi sallar asuba yake. Shi yasa an dai zaka je da wuri ne an fi son ka je kai tazinin masjid a masallaci kuma kai raka'atul fajr ka riga jira liman. Amma in ka san daga zuwa sahu zaka samu, to sai kai raka'atul fajr ka da ka je ba ruwanka da wannan kawai sai ka juna wa sahu kawai. Amma in dai zaka zauna a masallacin to ka je masallacin. Idan kai gaisuwar masallacin raka'a biyu sai kuma kai raka'atul fajr sai ka jira liman. Dan shi manzo Allah da yake a gida daga ya je sahu ake tayarwa, ba zama yake a masallacin ba. Wannan shine. Sannan kuma ku daina bayan sallan asuba kuna nafila. Dan akwai hadisin da Nana Aisha take cewa manzo Allah ya yi nafila bayan sallan asuba. Abu Hurairah ya ce ai wannan nafilar da ya nafilar sa ne qara'i na bayan sallan la'asar wanda bai samu, wai na bayan sallan wannan bayan sallan la'asar kai da tace yayi nafila, ya ce nafilar sa ne na bayan sallan azhar da bai samu yayi ba shine ya je biya, ba nafilan bayan la'asar ba ne. To shi yasa a kiya kuma haka Ammar bin Yasir ma ya faɗa, haka manzo Allah ya gaya musu. Dan haka ku daina nafila bayan la'asar da kuma bayan huɗu bayan sallan asuba. A saurara har hudowar rana shi da alkhairi kamar yadda malama suka ƙayyade, domin sun fi ku sanin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan haka kuma ku daina sallah irin haka kuna kai gwiwa irin Allahu Akbar ɗin nan kuna. Ku daina kai gwiwa, duk mutumin da zai sallah ya fara kai hannun shi kan gwiwan shi. Duk wanda ya fara kai gwiwa kan hannu ba ya da sallah. Amma a ji a duba Sunanun Nasa'i juzu'i na 2 kan lambar hadisi na 1085. Manzon Allah da ya fara kaiwan sahabbai suka kwaikwaye shi, ai gargaɗin su ya a na 1086 ya ce ya ashabi aya amudu ahadukum fi salati fa yabruku burukal ba'iri. Kuna banganci kuna wulaƙanta sallah kuna durƙuso irin na raƙumi. A na 1087 ya ce fa iza sajada ahadukum, in ɗayan ku zai sujada fal yara yadayhi alal ardi qabla rukubatayhi, ya fara ɗora hannayensa a ƙasa kafin gwiwoyin shi, wala yabruku burukal ba'iri, ya daina durƙuso irin na raƙumi yana kai gwiwa gab kafin hannu. Kuma Nasa'i da na baka lamban hadisin da su da su Bukari duk ɗaya ne, yana daga cikin sitta sahi. Bukari, Muslim, Nasa'i, Tirmizi, Abu Dauda, Hakim su ne sitta sahi, a ciki nake ma magana. To shi yasa an za ku kiya ku kiya, wasu sun ce tunda su makiya annabi ne, annabi ya hana bari su yi, eh ga sun yi gigib kenan.
To alhamdulillah, akramakallah, wani ya yi tambaya ya ce shin da gaske ne idan mutum bai yi sallar asuba ba, ko da ya yi azhar, ya yi la'asar, ya yi magariba, ya yi isha, bai da sallah?
Na'am. Eh, yakan Nana ta haka manzo Allah ya faɗa, indai ana bin ka sallah to ba za ka yi wani ko da ka yi ɗin sai ka rama wancan ka rama hudun. Amma in sallan so kai huɗu wanda ake bin ka na biyar ne ka zo, wasu malama sun ce to za ka fara yin na biyar ɗin, amma tabbas in na shida ake bin ka babu saɓani, kawai sai ka rama wannan na shidan na lokacin, sannan sai ka rama wancan biyar ɗin. Amma duk sallolin da ba su kai biyar ake bin ka ba sai an rama na baya ko da wannan lokacin shi zai fita, sannan sai a yi wannan. Shi yasa a gane da kyau.
To alhamdulillah, tambayarsa na biyu ya ce akramakallahu, shin da gaske ne gaya wa shehunai radiyallahu anhum babu kyau? Wai an ce sai sahabbai ne kawai za a gaya mu saboda su ne Allah ya yarda da su.
Ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Duk rai wadda ta natsu da la ilaha illallah to radiyallahu anhu ne. Ya ayyatuha nafsu, ya ke wannan rai mutma'inna natsattsiya, bari mata tafsir aya bil aya. Alladhina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi zikrillah. Ya ayyatuha nafsul mutma'inna tadma'innu qulubuhum bi zikrillah. Dan haka duk zuciyar da ta natsu da zikirin Allah ce mata ake radiyallahu anhu. Dan Allah ne yake cewa irji ila rabbika radiyatan maradiya, dan ta natsu da la ilaha. To shi ne tafsir aya bil aya na ma duk duniya ba wannan tafsirin. Ba ma aya bil hadisi ba ne balle ka ce hadal hadisu abu ayyub.
Alhamdulillah, wani ya yi tambaya ya ce akramakallahu, meye ne matsayin wanda ya karyata waliyai ya ce babu waliyi?
Ya karyata Allah da Annabi Muhammadu. Allah ne ya ce wa kansa wali, ya ce wa Annabi Muhammadu wali, ya ce wa mumine wali. Lokacin da Abdullah bin Salam ya musulunta duk ƴan uwansa suka ƙi shi.
Ya ce ya Rasula, da kasuwanci da mu'amala duk sun yanke mun, sun kyamace ni. Sai Allah ya saukar da wa aya, innama waliyukumullahu. Kaga Allah wali wa rasulahu, annabi Muhammad wali, wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum raki'un.
Na'am.
To haka a nan duk wali ne mu je gaba malam da yake mai martaba yana zaune yana sauri.
Allah kare ka malamai.
To alhamdulillah, wani ya yi tambaya ya ce akaramakallahu, menene matsayin wanda ya hana gado, ya hana a ba da gado, bai yarda da gado ba kenan?
To sai ya tuba, saboda cin gadon wani cin wuta ne. Innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sayira. Don haka abin da yasa aka ce zulma, akwai cin dukiyar maraya na ba zulma ba. Kai ne baban yara sun rasu, kai kuma baka da ko sisi, uban ya bar miliyan 10, kuma ga shaguna inda ake ta business. To masa faɗa gurin a kama business kan yaran su girma, sai ka ci ka sha in kai talaka ne a cikin dukiyar. Ci da kai ka sha kai suturan iyalanka cikin riba, ka ci halal. Faman kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Qur'ani ne faɗa, ba mai guduma ba ne. Yawa kar ka zagaye ka je ka ce mai guduma ya ce a ci dukiyar maraya. To dan haka idan har kai talaka ne ka riƙe dukiyar, to a cikin riban da ake samu ka ci ka sha ka yi sutura, amma ban da ɓarna. Falyakul bil ma'ruf. Kuma an kai ɓarnan ₦10 Allah ya sani ya damƙe ka. Wa man kana ganiya, amma kana da kuɗi sosai, to ka ci a business ɗinka da ribansu da uwar kuɗinsu duka na ajiye musu. Shi yasa wa man kana ganiyan falyasta afif, in mawadaci ne ya kame sisi kar ya ci. Amma wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf, in talaka ne ya ci ba ɓarna. To shi yasa in naka ne, in ka kashe, in naka ne za ka kashe 20, ka kashe 21, Allah ya kama ka da ɗayan. To wannan kaji shi yasa yake cewa zulma ɗin. Amma taɓa dukiyar maraya duk zulma ne in dai ba business ake ana ƙara samun riba ba. Ko kuma a yaran ba su da galibu, kai ma baka da galibu, kana dafa su ci su sha a ciki. Wannan dole ne. To wannan shine muje.
To alhamdulillah, wani ya yi tambaya ya ce akaramakallahu, menene halaccin addu'a bayan sallah? Ya ce menene halaccin addu'a bayan sallah, shin manzon Allah ya yi ko bai yi ba?
Duk wanda ba addu'a bayan sallah kar ku bi shi sallah, maha'inci ne. Allah kuma inna Allah la yuhibbul kha'inina. A je a duba Sunanul Ahmad, Sunanul Ahmad, Sunanul Ahmad. Karka ce na baka sabon hadisi, kafin a haifi uban Bukari ma an rubuta Ahmad. Dan ba a haifi Bukari ba sai kan shekara 195. Ahmad an lokacin da ya rubuta littafinsa na Ahmad shekara 50 ne da wani abu. Wannan ina lokacin da ya ba da hadisan kafin a tattara a rubuta. Lokacin da ya miƙa hadisan shekara nawa? 50 ne da wani abu. Kaga kan a haifi uban Bukari ma ya ba da hadisan. Kuma Bukari yana da hadisi 7,000 da wani abu. Ahmad yana da hadisi 18,000 da wani abu. Astagfirullah, 28,000 da wani abu. Kaga ya linka Bukari linkin linkin linki. To da haka ka je ka duba da kyau akan lamban hadisi na 22,142, juzu'i na 16. Annabi Muhammad ya ce wala yusalli rajulu wa huwa haqin. Shi yasa nake son hada murna Annabi Muhammad sallallahu.